اللهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم لا يترك غافلا إلا ولاه ولا رسل إلا له ولا حقيقة من الدقائق إلا كتبها وتركنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمناه أو كتبت به علينا كل ما جئنا وأقرنا وتركنا بها كتبا عالية من فضلك وكرمك يا الله الغيوب يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظه ما في السماوات وما في الأرض، أجب بجاه حق قدر المقدار العظيم. يا كل شيء دليلنا بهذا المهدرين والذات به من النور تاتنا بالزمر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 79 a cikin sura ta 38, ita ce suratu Sad, inda Allah ka mana bayani akan ɓatancin Iblis gare shi, inda Allah ka ce muna ba gaya muna cewa wai bayan duk ya yi abubuwan da aka yi, Allah ya hore shi mai da'a ya kiya. Saboda haka sannan bayan haka kuma ya nuna hasada ga Annabi Adam alaihi salatu wasalam, har yayi wa Annabi hila, har aka fitar da Annabi Adam daga cikin aljanna, aka turo shi duniya tare da shi ke ɗan ɗin da ɗawus ɗin da ainihin macijiyar ɗin, kamar da bayani yanzu jiya. Wai duk abin da aka yi, wai kuma ya sake cewa wai qala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athun. Wai Allah shi kaso cewa wai kada shi sha, kada shi azaba, kada shi fitinar mutuwa, wai kada shi zan ya sha wahala mutuwa, balle wato tambayoyi da sauran. Wai shi na ya ce ma Allah, ala sai ya ce rabbi ya Ubangiji na fa anzirni ila yawmi yub'athun, ina son Allah ka saurara mini, ka jinkirta mini ila yawmi yub'athuna, har zuwa ranar da yub'athuna aka tada ayin nasu mutane, har zuwa ga ranar da aka tada, ma'ana wai ka jinkirta mini har ranar alkiyama, ba wai haka mutu ba, har ranar alkiyama. Wai shi wayo na shi Allah aka wayo. Ala sai Allah ya ce mai fa innaka minal munzirin, zan jinkirta maka amma ba san da kace ba. Lalle hakika kai kana daga cikin waɗanda za a ainihin za a jinkirta ma, amma ba zuwa yau ba su a'a, ila yau lokacin ma'lum, ila yau zuwa ga yini a lokaci al-ma'lum sanai shine har zuwa ga yini da za a bushe ƙaho na farko wanda duk mutane, duk halittar Allah da duniya za su to wannan lokacin za mu jinkirta ka. Kafin duniya kake ka kashe kan ran da zai mutu, ran da zai dandani wato ciwon jar in an ka taho za a ɗiban ransa, mala'iki a gayar ilu zai ɗiban ransa ran ɗan bushe nan in zai rage ta in ya ƙara da a ce mutanen duniya ba mutuwa suka ba, da aka ƙara da mutanen duniya sun mutu saboda ya buga agogo gabas, ya buga agogo yamma, ya buga, ya buga ina, sai an karɓi ran nan nashi, sai an karɓi ran nan nashi kamar na kai kuwa ranar nan wato zai sani, ranar nan zai sani. Wai kuma daga ya ƙara da cewa wai ƙara.
قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
Allah madaukakin sarki ya ƙara mana cewa wai ya ƙara shi shekar ɗin Allah na gaya mana abin da ya ce wai ƙara ya sake cewa ko Allah wai bayan ya nemi alfarma an yi mai to daga wai ya ce wa bi izzarka Allah ya na rantse da buwayarka, na rantse da girmanka, na rantse da izzarka, na rantse da buwayarka Allah, lalle lalle ni ko da aka wai nan wallahi duk sai na ɓatar da wato ainihin bayanka mutane da duk sai na bayyana ajar mai da su duk, wai duk sai ya fatar da su gaba ɗaya, duk gaba ɗaya mutane ya yi annabi Adam ya ce duk sai ya fatar da su. Amma da shi na gudun ƙarya ya sa akwai bayan da sai ƙarfi ne ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai.
Sai bayan ka mutanen kirki, al-mukhlisina minhum, daga cikin su mutanen, wato al-mukhlisina ko al-mukhlisina, wato mu'minai mutanen kirki, ko al-mukhlasina zababbi waɗanda Allah ya zaɓa cikin zababbun bayansa. Allah ka sa mu ciki. Wani bawan Allah ka cewa shi ya fi tsoron mace da tsoron shedan, ya fi tsoron mace da tsoron shedan, saboda Allah ya ce ma mata inna kaida kunna azim, amma ya ce ma shedan inna kaida shaidani kana da'ifan. Makida shedan ba abu da mai rauni ba wani abu ce. Saboda shi yasa bayan Allah mutanen kirki su kan sun buge shedan ya fi ƙarfin su, sai dai wasu in ya samu da ya sai shi haɗa su da mata sai su kama mai sai su karya, amma ba dai shi ba. Sai shi haɗa su da mata. Manzo Allah sallallahu alaihi ce abin da an mai tsoro, abin da ke tsoro ga mutanen zamani ne shine fitinan mata. Allah shi kiyaye. Kamar yadda suke ga bani Isra'ila, su ma al'umma tai haka nan mata fitina ne, amma shaitan ba komi na ba mutanen Allah. Wanda Allah duk inda ya fito ba shi na gane, duk inda ya buga ya fito ya fito ya fito sai ya gane shi. Shi Abdul Qadir Jilani sanda shi na halwa shina neman bukatu ga Allah, wato da ya kai ya kai cikin halwa sai shi ɗaya ya kewayo kewayo ya zo ya ce mai ya karɓi ya karɓa masa, ya wali Allah, ya kaza ya kaza ya kaza, na karɓa ma, kuma daga yau na ɗauke ma sallah. Ya ce ya kai la'anatullahi, na gane ka ba kai ba Allah ba ne, ƙarya kake, kai shaidan ne. Ya ce ni, ya ce saboda me? Ya ce saboda na farko ga na ji da sautin ka fito, inda Allah kake da maganar ka da maganar Allah ba ta da ke. Sannan na biyu kuma takali Allah shi ya aka takali bai ɗaukewa, ka ce ka ɗauke mai abin da Allah ya azanta, nan ka gane ƙarya haka ba Allah kake ba, shi ɗan kake. Sai ce na sai yanzu sai dole fito ga yi, ya fito ga yi dole ya gane an gane. To irin mutane da yawa suna samun haka. Abu Huraira bai sha riƙe shi ba wurin cira, wurin bata dukiyar zakka, shi ka tara dukiyar zakka wanda aka bayar ba. Wannan dukiyar sai shi ɗan shi biyu su zo su dora lalata dukiyar zakka. Sai ran nan ko da Abu Huraira ya zo sai iske shi, sai ce masa, oh, wato kai na zuwa kana bata dukiyar mutum zakka, yau zan kama ka, zan kai ka wurin manzo Allah. Ya ce ka yi haƙuri, ba zan koma dawowa. Sai ya sake shi. Bayan ya sake shi ya tafi, sai gobe da ya kai wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce mai kai ko Allah ya sai ka baya ya kai da wanda ka kama jiya. Zai ce mai ya zo da layi, ai ka ji ka ji ka ji wanda kuka yi. To wanda ya ce annabi ya ga ruwa bai wani abu annabi ba. Annabi ya tambaye shi, annabi ko bai fa ya sani. Eh, duk abin da ba yankin abin da Allah ya sani to ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Magana ko ka ta da ne. Saboda haka sai ya ce ai ƙarya ga yana dawo. Ko da ya dawo daga kuma cikin duhu sai ya iske sai ya gane, ya ce wato dawa kai, ya ce sai na kai ga wannan manzo Allah. Ya ce kai haƙuri ba da sake dawowa, iyali gare ni masu kaza masu kaza masu kaza. Sai ya sake shi. Ya koma wani manzo Allah da bayan manzo Allah ce ya kai ni, ya kai da abokin da ce kuma. Ya ce ai kaga abin da ya ce manzo Allah, ya ce kai ya ko ne da dawowa. Kuma sannan nan ya sake dawowa. Sai ya kame shi, da kame shi ce ba kai ka kai yau kan sai na kai ga wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na kai ga wurin manzo Allah. Sai ce to ina son kai raka mini, zan faɗa ma abin da shike, idan ka karanta shi ni ba da ke sake dawowa nan, ko ba ni ba wani mugu duk Allah ba zai ba shi ikon dawowa shi dawo da shi. Sai ce to faɗa mini.
Sannan ya faɗa mai ce to kullum safiya in marce ta yi ka karanta ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Sai ya faɗa mai, ya ce to na iya, sai ya sake. Sai ta yi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ce kai mu anta bil asirika bari'a, ya kai da abokinka wato wanda ka kama na jiya kamun minka? Ya ce ya Rasulullahi, ai na kama shi, na niyya sai na kawo wurinka, amma ka ji abin da ya ce. Ya ce wa kar sadaka ka wa ka zubu, ya faɗa maka gaskiya amma shi mai makarci ne. Ya faɗa maka gaskiya amma shi makarci ne. Saboda haka idan mutane suka zama Allah da su ba su jin tsoro shi da Allah ke in dai ka zama Allah, manzo Allah ya taɓa kama shi ai. Ya ce zan ɗaure ka ga ginshiƙin masallacin ga da sai kowa shi ganin ka, ba don addu'ar ɗan uwana ba Sulaiman, ya ce rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab, da na kama kana daure kana wani kowa ne. Sai manzon Allah ya saka yi mutanen Allah ga wannan haka yake. Saboda haka kaji abin da ce wai ya ce amma illa ibadaka minhumul mukhlasina, sai bayan ka mutanen kirki waɗanda an zaɓaɓɓun bayi, Allah ka samu cikin su, su kan ba ni yawa. Kaga da ya faɗi gaskiya jama'a, mun ci wani sai ƙarya ni ba shi san ne ba, amma ya faɗi gaskiya nan ya ji tsoro shi ƙarya, in ya ce duka ya san ƙarya ya kai, sai ce a'a Allah sai dai bayan ka sai mutanen kirki. Akwai bayan Allah waɗanda suke ko hanya sun ka bi shedan ba shi hanya, kamar irin sai na wurin kaɗani idza salaka fajjan salaka shaytan fajjan gayar fajji, in ya bi hanya shaytan zai keɓe ta shi ba wata ba, saboda tsoro ne. Akwai bayan Allah waɗanda suke su wato Allah ya kece musu hijabi, suna ganin sa ko ta ba zai wurin su suna ganin sa. Kuma haka bango akwai mutanen Allah, akwai bayan Allah in suka kai gaya ga yarda Allah suna ganin sa. Akwai mutanen banza in suka kai gaya ga lalacewa suna ganin sa, hashira ba su asararu na halaka. Allah shi ke yi mai yawan duk harkokin ga na asiri na cewa a yi amfani da shajinin mutum, a yi amfani da kaza, duk mai yawa wato wannan wahadu shaitan ne. Allah shi ke yi, Allah shi ke yi, Allah shi ke yi. Ya da mutum bawa idan kai gaya ga yarda Allah, ya kai gaya ga yarda Allah, ya kai gaya ga yarda Allah, ya amince da Allah, har Allah ya amince masa yadda ne Allah zai turo mai bayi cikin bayansa su mai hidima mutanen Allah. Haka nan shi ma mutum ya kai gaya ga lalacewa, ya lalace, ya lalace, shi ma Allah ya turo mai bayi cikin bayi da miyar shekaru su zo suna masa hidima, suna masa hidima. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Da ya ce ala.
قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين.
Sai Allah ya ce mai shi ko ƙara, sai Allah ya ce mai da ya yi wannan ikirari cewa ni ko wa bi izzatika la aghfiyannahum ajma'ina. Allah ya ce mai do ƙara, sai Allah ya ce mai wal haqa ko fal haqu wa min fal haqu, ana cewa haka fal haqu, na rantse gaskiya, wal haqa ko gaskiya da zan faɗi in ji Allah. Na rantse kuma gaskiya, gaskiya zan faɗi in ji Allah. Eh, wato bilasbihi ma da nabasu fal haqa wal haqa aqulu, na rantse gaskiya, wato gaskiya zan faɗi. Wa rahul awwali ko da rafa na farko, wa nasbu sani da rafa na biyu. Fal haqqu wal haqa aqulu, fal haqqu gaskiya, wal haqqu aqulu, zan faɗi gaskiya. An lura wannan na biyu kenan. Wa nasbu koko na nasban na biyu ɗin nan bil fi'li da fi'li ba da bayansa shine aqulu ɗin nan, ba shi abin da bayansa ba. Wal haqqa aqulu, eh, wannan kenan ba da bayansa. Wa bi nasbi da tare da nasban farko wal haqqa Wal haqqa, fal haqqa, wal haqqa aqulu. An lura, wato kila an ce bil fi'l al mazkuri, da fi'ilin can wanda aka ambata na aqulu ɗin nan. Wa kila an ce a ana da masdari akan, wato bisa ga masdari, ai ma'ana uhiqqul haqqa, uhiqqul haqqa, ina tabbatar da alhaqa, gaskiya ji Allah. Wa kila an ce ala nasl harfil qasmi kenan, wal haqqa gaskiya, wal haqqa aqulu, gaskiya da wani ba tare da rantsuwa ba. Wa rabbuhu ko da rawarsa ala annahu, bisa ga cewa shi mubtada mubtada ne shi farakun nan, ma'ana mahzun kabari abin shaye ma labari, ai fal haqqu minni, gaskiya ta daga gare ni kenan. Wakila an ce fal haqqu ɗin nan shi ko an ce fal haqqu, wato gaskiya, azmi, duk dai shi na bisa ga mubtadar labari, ba bisa ga sha fal haqqu, wato gaskiya. Kaga aka shaye labari yana na azmi, ita ce rantsuwa, kaga rantsuwa ta azmi fal haqqu. In an lura da ake wa jawabul qasmi, abin da ajiya mai rantsuwa dai, fal haqqu azmi la amla anna jahannama, la amla anna, wallahi zan cika jahannama, wata jahannama, minka, da gare ka, bi zuriyatika, da zuriyarka, wa min man tabi'aka, da duk wanda ya bi ka cikin waɗanda ka ce za ka halaka, ba za ka iya halaka kowa ba illa min man tabi'a minka minhu, sai wanda ya bi ka daga cikin su. To wanda ya bi ka ɗin nan zan halaka ka, inji Allah, zan shiga da kai wutar jahannama, zan shiga ga duk wanda ya bi ka minhu, daga cikin su mutane nan bayina, ai nasu, daga cikin mutane ajaban yi da baki ɗaya, da kai da duk wanda ya bi ka, ni ko Allah ce duk zan shiga cikin wuta. Saboda haka mu kiyaye, mu yi hattara, shedan makiyin mu na, shedan makiyin mu na, shedan makiyin mu na. In ba don shi ba, da yanzu muna aljanna, muna aljanna. Ko da mun ga ba komi ba ne, abu na na azal. Allah ya kaddara sai ai wannan muhawara, kuma Allah ya kaddara sai mun zo duniya, kuma gwamnati muka zo duniya don a jaraba mu yin surar mu ihu wal asi, don mai da'a da mai saƙon Allah ya bayyana. Ga mun zo duniya, mai saƙon Allah ya bayyana, mai saƙon Allah shi bayyana, mai wa Allah biye ya bayyana, duk a gane su, a bambanta su. Saboda haka ai zo duniya ya amfani, ko da ko Annabi Muhammadu an ka samar, akwai wahala kan musamman annabawa. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wata rana Allah ya haɗa shi da Annabi Adam cikin sirrul kayana da ya sha wahala bani Isra'ila, ya sha wahala, aka kore shi, ya yi wani wuri aka kore shi, ya ce yan wahala, yan wahala. To sai Allah ya haɗa shi da Annabi Adam cikin sirrul kayana, sai ce ma Annabi Adam, Annabi Adam, duk kai kai kawo, duk kai kai kama cikin wagawa, duk kai kai ce mace don mi? Ya ce saboda kai ka saba ma Allah, kai na ka ci icen nan da Allah ya ce ka ci, da har muna gidan aljanna mu zuriyarka. Ya ce haba Musa, a wa karanta cikin Taura, a Taura ni ta gaba ba kai da aka aiko ba Taura bace ni na. Ya ce don Allah Musa, da halitta ta da rubuta a Taura shekara nawa aka gano wani gaya? Ya ce rubuta a Taura ya riga ya halitta ta da shekara 40,000 na lahira. Shekaru ayyamu rabbi, ba ayyamu ba, ayyamu rabbi, kowane yini shi na matsayin shekara. Shekara nawa? Shekara kuwa wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uduna. A tsayin kiyama ba za a shekara 50,000 ba? To waɗannan shekara 50,000 ayyamu rana, amma har a zauna tsayin kiyama, har a yi sami, har a yi komi, iyaka ce gwargwadon lokacin da aka duka duk mutanen duniya, al'awwalina wal akhirina, mutanen duniya na farko da na ƙarshe gaba ɗaya a yi musu hisabi a ƙare. Su ɗan lokaci na kamar misali irin lokacin da mutum kai sallar ba shi ƙare, an ƙare. Amma ga yinin lahira, to amma ayyamura, amma ayyamura ai kana jin an ce za a tsaya nan shekara 50,000, sai an tsaya shekara tsayi irin shekaru nan shekara 50,000 ana tsaye ana wahala. Allah shi kiyaye, Allah shi kiyaye, Allah shi kiyaye, Allah shi kiyaye.
Ya ce lallai ko na ga ta baka shekara 50,000. Ya ce don Allah, to Allah cikin Attaura baka ga Allah ya ce fa asa Adamu rabbahu fagawa ba? Ya ce wallahi ko na gani. Ya ce to kai yanzu tun ba a ce ni ba Allah ya ce na yi, a za a cewa bai a ga a ce za a cewa. Ya ce babu. Ka ce to bari zan kina, eh, bari zan kina. To wannan kenan. Allah ya kiyaye. Allah ya ce duk da cika wuta da ku. Kul ma sa'altukum alai.
قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين. إن هو إلا ذكر للعالمين.
Duk wannan da ake mana bayani, duk bayanin da aka yi mana tun daga bakin wato farko wannan sura, ana ba ku tarihi na annabawa, kisoshin su, kisa annabi, ainihin kisa annabi Dawud, kisa Annabi Sulaiman, kisa Annabi Ibrahim, da kisa Ishaq, da kisa Yakubu, duk da aka yi muna, da kisa annabi Ayyubu da aka yi muna duka, har zuwa bayanin da na kisa ga shaitan tsakanin da annabi Adam, dukkan su ana yin sana don tasliya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, domin annabi shi haƙuri ga abubuwan da gani wato ga ainihin ga mutanen Makka abin da suka mai cutarwa don waɗanda surorin Makka abubuwan da aka yi mai cutarwa shi haƙuri. To shi na nan ana cikin lallashin da na annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya dawo aka komo ga manzon Allah. An lallashe shi, an ba shi kisoshin annabawa, ya ga abin da ya gudana tsakanin annabawa da mutane, ba ma su ba, har tsakanin annabawa da shi ɗan. Saboda haka shi na Allah ya dawo ya ce ma nan to kul ma as'alukum alayhi, kul ma as'alukum alayhi min ajrin. To duk da haka ne na ga in kira ku yau, in kira ku gobe, kuna ki kuna ganin wani a wani abu ne. Kun ce ne da su ma as'alukum alayhi min ajrin, ma as'alukum ban ne ma ma'ana ba tambayar ku min ajrin lada wato alaihi ga isar da manzanci na ala ta dalilin da ka isar da manzanci da nake yi, wato ai tulin jinga wa ba ana min al-mutakallifin, kuma ku gani ni ban san min al-mutakallifina masu ainihin wato wannan abin da muka daba ba, ban san cikin masu tsaga alqur'ani ba, in ce na faɗa abin da Allah bai ce ba, in ce Allah ya ce. Ai mutakawwilin alqur'an ba ne ni kawo alqur'ani ba min tilqa'i nafsi tijah kaina. In huwa alqur'ani bai zama ba, bai kasance ba, ai ma alqur'ani bai zama illa idan illa zikru, sai ba ce wa'azi ne, idan wa'azi, amma lil alamin kazalika lil insi ga mutane, wal jinn da aljanu, wal uqala'u, wato nan wal uqala'u dunan wal uqala'i da masu hankali, amma dunan malaika kuma bayan malaika. Wala ta'lamunna.
ولتعلمن نبأه بعد حين.
Allah ya ce da sannu za ku sani, wallahi da sannu za ku sani, ya ku fara makata, ya ku kafirin Makka, za ku san na ba'u, wato na ba nan kabaru, wato kabar labari na wai sirkahu, za ku san gaskiyarsa, wato ba da hinin bayan ɗan lokaci, lokaci biyu na ai yau mai kiyamati nan kenan, ko a'a yau mu badal, ko yau mu fatan waƙa, ko dai na ku sani ba da hinin abu na mai ɗaukar lokaci, shi na hinin yana da manoni da yawa. Hinun yana ɗaukar da na har tashin alkiyama, hinun yana ɗaukar shekara 40, hinu yana ɗaukar wata guda, hinu yana ɗaukar wato sati guda, hinu yana ɗaukar ɗan lokaci na ainihin bakin la'asar zuwa sallar magariba, duk yana ɗaukar hinu. Ma'ana manoni gare da yawa. Sata'lamunna, da sannu za ku san na ba gaskiya annabi. Abubuwan da suka muku, ku biye ya Allah, ku bar bauta ma wani Allah, ku yi kaza, ku yi kaza, kuna kiyawa, kuna ja da baya, kuna suka annabi, wani lokaci ma kuna jiwon shi, wani lokaci kuna shirya shiri a halaka shi. To duk dai za ku san wato gaskiyarsa ba da yini bayan lokaci, ai ba da yawmul qiyamah, bayan tashi alkiyama. Wato nan wa'adin nan Bi ma'ana wato uriba uriba kina da ma'ana uriba. Wallamu lami kaula da gabanin ta lamu kasmin lamin kasmi ne. Wala ta'lamunna, wallahi za ku san mukaddar abin kaddartawa, ai wallahi za ku san wato ainihin wato gaskiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da ne bayan lokaci ko bayan tashin kiyama ko wato bayan shekara 2 nan gaba daga saukar da wannan ruwa, bayan shekara 2 wato za ku sani. Bayan wannan, bayan shekara 2 aka yi hijira, bayan shekara 2 aka haɗu da su Badar. Duk waɗannan da suka yi kowa wa Annabi walakanci ran nan ba su dawo ba. Waɗanda suka yi kowa annabi wa annabi izgili da walakanci, to haɗuwan nan da aka yi cikin mutum 70 nan da aka je duk suna cikin ba su dawo ba. Dan duk can an kashe su ba da hinin kenan. Wasu kuma dukkan su sun shiru ko sun bar ƙasa dole bayan shekara 6, wato sanda aka zo aka yi bayan shekara 7 sanda aka zo aka fito Makka. Allah ya sa mu dace. Bismillahir rahmanir rahim.
سورة الزمر مكية وهي 72 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين.
Allah madaukakin sarki yana mana bayani wato na ainihin lalata Iblisu da Annabi Adam. Sannan bayan an harkar da Annabi da shi aka zo ana mana bayani akan abin da ya gudana tsakanin Annabi da kafiran Makka. To bayan ƙare wannan, wato aka ƙare da tsoratar da su cewa za su sani a tahdidu, za su sani, za su gaskiya Annabi abin da ke gaya gaskiya ne ko kakana suna ƙareta, to za su sani, su bari za su sani. Sai Allah ya fara mana da wannan sura, sura mai suna Suratul Zumari. Wannan Suratul Zumari wato ita sura ta 39 a cikin surorin Alƙur'ani daga Bakara ya farko zuwa nan, ita sura ta 39. Wannan Suratul Zumari wato Makka ta sauka. Illa qul ya ibadil ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. An ce wannan ayat ita ba madaniya ta don da ma wata ta sauka akan Wahshi ina wannan da ya kashe Hamza, wanda Hindu ta yi shiga da shi ba wanda ya kashe Hamza, ya yi bayan ya kashe Hamza ya kuda ciki ne ya ɗibi Allah da aka kurtu 70 sun ka ɗora ci. Sai manzo Allah sassana ya wuji ya wushi na nuna ma sai ya rama. Da Allah ya fara galaba sai Annabi ya ce Allah ya hana ma Annabi ce ko alama. To shi ne bayan an hana ma Annabi, Annabi sallama ya aiko masa cewa ya zo ya musulunta, ya zo ya musulunta. To da ya aiko masa ya zo ya musulunta, to shi ne ba sai ya aiko ma Annabi ce ina nika musulunta, ni ga ni ka karanta ga wanda ya kashe, ka karanta ga wanda ya zina, ka karanta ga wanda ya abu kaza, ka karanta ka ce wato ana zai lulluka musu azaba, sannan wa yakulu fi mu'an kuma sai aka saukar da ai illa man taba wa amana wa amila salihan wa innahu yatubu ila Allah mataba. Yace a to ko yanzu dai akwai saura, akwai saura, ni da dai kaza dai kaza, to kina dai ta kira da abin nan. Sai Allah ya saukar da aya: qul ya ibadal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Kada ka ga abin da kai in dai ka musulunta, al-islamu yajibu ma qabla.
Musulunci shina wato shina kaci abin da aka gabaninsa. In ka shekarar da nawa kana kafirci, kana komi na banna, to yau in Allah ya saka dawo ka gyara, kai imani da la ilaha illa Muhammadu rasulullah, duk abin da ka zo can kafin musulunci an yayi maka. Wannan ba shi ne duka hankali ne mai kwanta ba, sai da zai aka ta kawo mai hujjoji, sannan ci to yanzu kan ya ga zai musulunta. Wai gani ya kashe Hamza amin annabi, da kuma irin musulun da suka yi masu wani ciki ne, suka ɗibi an ne suka yanka guntu 70 don wani suka zo da shi. To gani suka yi Allah bai yaye mai. Ai wancan aiki an yi cikin gayanci, an yi cikin gaci. Duk abin da mutum ya yi cikin gayanci ko kuma ya yi na sabon Allah, kai mutum kakkace ba ka ne. Ya zo akwai wani bawan Allah wanda ya zama da aiki sai taron mutane yana kashewa, sai da ya kashe mutum ɗai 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 har mutum dubu ɗari ba ɗai. Sai Allah ya kaddarci imani ya dawo masa, ya so shi shiga musulunci. Sai ya tayi ya tambayi wani mutum, ya ce mai kana ganin yanzu irin mai sabo irin nawa, ni dai fashi da makami kai, ban da aiki illa in kashe mutum in aje mai dukiya, kuma na kashe mutum ɗai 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 har mutum 99, kana ganin ko akwai tuba ta? Ya ce ina, ina. Allah ya ce wa man qatala mu'minan wa muta'ammidan wa jazaohu jahannam. Ya ce sai sace da komi. Ya ce to kai haka na bari karkare kai, sai sare da kai, sai iya bayan ya ce ya kai, sai kuma har yau da imanin a ce abin na nan da ne. Sai ya ce ya koma wani, ya ce ai mutane ba guda na bari ta kuma tambayi wani. Sai ya zo ko Allah na sa ina da kawa ta tuba in gyara hali. Sai ya zo iske wani tambaye, ya ce mai kaji kaji abin da ka faruwa yau shekara ta kaza ina ɓanna, banda aiki banda wajen makami wajen makami dan an shi kayan mutane in kashe su, har na kashe mutum 99. Ni ga ina son tuba, ya akwai wurin tuba. Na zo na tambayi wani bawa Allah wuri kaza, na tambaye shi, na ce mai shi na ganin Allah na karɓar tuba ta? Ya ce wai Allah na karɓar tuba ta. Shi ma na sare shi na shiga na ɗari. Shi ya sa ni to in tambaye ka kai kuwa ca shi ya ce ma haka nan, ya ce ai ba mai tare wato rahama bawa tsakani ne da Allah ne. Wace haka ko alama Allah kai dai ka tuba tuba ta gaskiya? Ya ce na tuba. Ka imani la ilaha illallah Muhammadu? Ya ce na yi. Ya ce to sai gari kaza ya ce a ana a ce sai kuma irin Gwandu. Ya ce to sai Gwandu ka zauna Gwandu, kan ka bar Gwandu, kan ka koma irin wannan aikin naka yi. Mutanen Gwandu aikin da kaga suna yi ka ci gaba da yi na aikin ibada. Shi kenan ko sai ya yi imani, ya riga imani ya gama zuciyarsa, sai dai kama hanya ko bai yi wata wata ba, sai kama hanya zai na can garin nan. Ya kama hanya cikin ya bai kai garin nan ba, sai Allah da iko ne ya sa ajali ne ya zo, sai ya faɗi ya mutu. Ko da ya faɗi ya mutu, mala'ikun azaba suka sauko zuwa ɗauka ɗaya, mala'ikun rama suka sauko. Waɗanda su ja, waɗanda su ja, waɗanda suka ce namu na, wasu ce namu na. Suka ce duk wanda ya mutu bisa ga aikin da wanga bawan Allah kai namu na. Suka ce duk wanda ya mutu bisa ga niyyar wanga bawan Allah namu na. Suna cikin haka sai Allah ya turo musu Jibrilu, ya ce Jibrilu ya zo ya musu hukunci. Kina Jibrilu ya zo, ko da ya zo ce ku kaka, suka ce kun kaji kaji abin da wato a aiki ne, saboda shi ya sa muka ce na namu. Ya ce kuwa suka ce muku kaji kaji abin da irin niyya ne da aikin da ya fito da inda za shi na muku, shi yasa muka ce namu. Ya ce to shikenan, ina kuke ku samu a nan auna auna. Mala'iku awo gare su ya gare ya taƙa, sai suka auna da can inda ya fito zuwa nan, an ka auna da can inda zuwa nan, an ka iska ya wuce ta guda zuwa inda za shi nan. Sai Jibril ya ce waɗanda mala'iku rama ku sauka na ku. Saboda haka qul ya ibadal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Saboda haka washiyin ma ya shigo, saboda haka sannan ya zo ya imani.
Ai ya musulunta, musulunci ne kuma ya yi. Eh, Allah ya sa mu dace. To shi na Allah ya ce illa duk wannan sura wai ba makiya ta illa qul ya ibadal ladina asrafu al ayata zuwa ƙarshen aya. Ita wannan ayat madaniyatu, wato ita kan Madina ta saba, wato wannan ayat ita aka ce ba, amma akwai maganganu uku cewa wato to ga sura makiya, amma an ce banda aya biyu. Wasu ka ce a'a, banda aya bakwai, aya bakwai daga cikin su ta su dukkan su na Madina. Za mu kai gare su ɗaya bayan ɗaya saboda waɗannan ayoyin Madina na kamar wanka kun san da ma wanka aya Madina ta. Saboda haka shi da malam gaba ne. Wahiya wannan sura 75 ayata, aya 75 ce. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir mubarak rahman sunan Ubangiji. Ar-rahman mai gaban min jinkai, ar-rahim mai keɓaɓɓen jinkai. Ar-rahman mai gaban min kyauta, ar-rahim mai keɓaɓɓen kyauta. Wannan cewa ar-rahman mai gaban min jinkai nan duniya kenan. Cewa ar-rahman mai arhimi mai keɓaɓɓen jinkai nan duniya kenan. Cewa ar-rahman mai gaban min kyauta nan duniya kenan. Cewa ar-rahim mai keɓaɓɓen kyauta can lahira, gidan lahira kenan. Amma waɗannan guda biyu, Allahu sunan Allah na, da Ar-Rahmanu da Ar-Rahimu, waɗanda duk sunaye na na Allah, waɗanda suke wato duniya da lahira sunayen Allah na babu canzawa. Duniya Allah Ar-Rahmanu na, lahira Allah Ar-Rahmanu na. Duniya Allah Ar-Rahimu na, lahira Allah Ar-Rahimu na. Amma ganin dama Allah da kuma yarmarsa ga bayansa, sai ya keɓance rahmaniyarsa ga duniya, ya keɓance rahimiyarsa ga lahira. Nan duniya rahmaniyar Allah ita ka shawo komi. Inda ba don rahmaniya ba, da duniya wato wanda duk ya saba ma Allah wato ya kaɗe an gama shi. Duk wanda ya saba ma Allah ba magana shi tsira ba, ba magana tsira inda ba don rahman Allah ba. Duk wanda ya saba ya ƙi biyayya ga Allah, duk wanda ya ƙi imani da Allah, duniya da ba shi samu komi. Saboda haka shi yasa manzo Allah ka cewa law kanat dunya ta'dilu inda Allah jahana janaha ba'udatin ma saqal kafira fiha shurbata ma'i. Wato da Allah ya kaddace duniya ta kai gurgurdun nake sauro wurin Allah, to da kahiri bai sha modar kurbin ruwa guda ba, kurbi guda na ruwa a duniya bai sha ba. Don mi? Don ya ce bai yarda da Allah Ubangiji yana ba, kuma alhalin ruwan ga na Allah na. Eh, kaga kina sha ka ce ba ka yarda da ni ba, ka ci abina, eh, ba zai ba. To Allah rahmanuna duniya yana ba musulmi ita, yana ba kafiri ita. Duniya yana ba mutumin kirki ita, yana ba mutumin banza ita. Ka a ɗauki duniya ta mutanen banza ita, ka a ɗauki duniya ta kafirai ita, ka a ɗauki duniya ta mutanen ƙwarai ita. A duniya rahmaniya ta kowa na iya samu gwargwadon dai abin da Allah ya kaddara ka samu ciki shine za ka samu. Eh, ita duniya haka. Lahira ko gwargwadon aikinka, lahira gwargwadon aikinka. Wani bawan Allah cikin kafiran Madina wata rana ya fito undume mai kayan gida, shina jin yunwa, shina ta yana helu saboda bakin cikin talauci. Sai ɗaya game da Husaini jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sayo dama al'ada su ce, ya sayo farfarin tuwaye da farfarin takalmi da farin rawani, ya hau farin doki, shina tafiya, wato shina tara da doki. Sai ɗaya kawo suka gamu da mutumin nan, sai ce mallam wani na ce ni na Husaini ta, wai kai kai na? Ya ce kai na. Wai kai kai na, kai na, kai na kakanka ya ce wato a duniya sijinul mumini wajen natul kafiri. Ya ce oni na yanzu kai na a haka ni a haka. Ka kusa abin da kakanka ya ce? Ya ce na bani. Ya ce ai abin da kakana sadaka kakana ya gaskiya. Ai Bisa ga abin da Allah ya tara game da lahira, yanzu na duniya kamar cikin kurkuku ne. Kai ko bisa ga abin da Allah ya tara maka na azaba lahira, kai ko nan cikin duniya kamar aljanna kake. Sai mai dibin hadarin kaji sai sun kauce juna. To wannan kenan. Saboda haka duniya rahmaniya ce. Kowa tana iske mutumin kirki, ya kowa na zama na kirki, ya fi kuma kowa ga Allah. Allah shi dinga ba shi duniya, abin da aka gani a duniya ta, shi ba shi kuɗi, shi ba shi mulki, shi ba shi mi, shi ba shi mi, sai ya ga sun ce, sai ya ga sun mai yawa. Kana iske mutum ga shi kahiri na duniya, Allah bai da buƙatar ita, amma Allah ya jarabai da talauci, ya jarabai da talauci kamar kuku masallaci, bai da abin da yake ci sai dai ya ci kirki. To haka nan na ita duniya take. Eh, haka nan da duniya, amma rahimiya kam a wannan kan sai wanda ya aiki, sai wanda ya yi aiki. Rannan kan awo akai Allah na duniya ya kallafa mana ayyuka, ya ce mana kuma a duniya suqul akhirah, duniya ita ce kasuwar lahira. Ko cinan nan na ko wanda da nan na ba lahira aka faɗi lahira ba, duk abin da aka kasa ana yi na bauta lahira ya yake. Saboda haka nan na duniya aka yi abin da ya kowa shi ƙoƙari shi ribanci abin da Allah ya ce, shi ƙoƙari samu ɗan guzuri ne kafin lokaci ne shi. Saboda haka nan na kwacci nan na kuma ba nan na Allah ya sa mu ci riba nan don girma annabi. A rahimi mai kyauta kenan. Lahira rahmaniya aka gudanar suwa rannan ka awo ma aka ci wannan la'u mawazin al-qist yawm al-qiyamah. Ranar za mu ala ma'auni na adalci ga ranar alkiyama. Ranar ba mai tafiya sai mai kaya, kowa sai mizani da ya cika. Ranar abin da duk kai an tara maka, kana da masu shaida ranar sai a zo a ga sikeli, in sikelin ka yi nauyi ya yi sama, ka dace, ka dace. In ko ya yi ƙasa, ma'auni na da ya yi sama, ko da ya cika. Ba irin ma'aunin mu na ma'aunin mu na duniya, wanda ya yi nauyi shi kai ƙasa, shi ko wani Allah wanda ya yi nauyi shi kai sama. Eh, shi kai sama, wanda aka riga sai shi ƙasa. Eh, ma'aunin Allah ke. Wannan sura a tanzilul kitabi min Allah al-aziz al-hakim, wato saukakken littafi, wato shi ne alƙur'ani. Alƙur'ani mubtada ne min Allah, daga Allah. Saukar da wannan littafi ba annabi ya kawo shi ba, ba wani ya kawo shi ba, a'a, daga Allah ne. Saukar da wannan littafi daga Allah ne, wato shi ne za da nan kamar shi ne labarinsa. Al-azizi sifatul lahi kenan, wato wanda ke shi ne mabuwayi fi mulki, a cikin mulkinsa. Al-hakim gwani sifatu ba da sifati na ba da na fi sun iya cikin aikinsa. Allah ya ce inna anzalna ilayka kitaba ya Muhammad. Hakika Allah ce na ni mu mun saukar maka da littafi ya Muhammad, ya kai Muhammad. Al-kitaba shine al-Qur'ani, bil haqqi, da gaskiya, muta'alliqun bi azal shi hakurin nan. Duk inda kaga wato adafi to ya jari da majruri ya zo bayan ainihin mutada, ko ya zo bayan aiki, ko gabanin mutada, ko gabanin aiki, to yana dogare ko gaba shi ko baya. Shi yasa in ya zanga ba a ba a ce wato bil haqqi, idan aka gabata bil haqqi din ga wato anzalna ilayka kitaba bil haqqi, to inda an ce bil haqqi anzalna ilayka kitaba, to bil haqqi nan to shi ma ya ga anzalna ma ya gare, to amma ya ta'alluki da abin nan da ba gare. Haka ne yanzu bil haqqi ɗin nan ya na ta ga anzalna din. Ina fata an fahimce shi. Wa abudillah ya Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ka bauta ma Allah mukhlisan lahu din, kana mai tsarkake addini wato lahu ga Allah, ma'ana kana tsarkake addini ka mina shirki ga shirka. Wannan shirkul asgar, akwai shirka kashi biyu take, shirkul akbar wa shirkul asgar. A shirkul asgar shine riya, wato riya ita ce ƙaramin kafirci. Allah ya kiyaye. Wai annabi shi aiki shi tsarkake aikin sa daga bari riya sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Da waɗannan irin riyan nan, wato da irin abin nan, su ko su an mutanen kirki. Mutumin kirki wato shina aiki ibada ko shi, to shaidan bai zai yi mai ba sai ya biyo mishi wata wakanya, sai shi biyo mai shi zuga shi, ai yanzu sai irin, ai yanzu sai irin, sai irin, sai dai shi to cewa, sai dai shi to maka, ai ni kullum sai ya raka a dubu ne kai, kullum sai ya kaza ne a yau ka mutane. To Allah na so wannan aiki. Man asharaka, wato Allah ya ce ana a ganin shuraka ibn shirk, ma asharaka bi gairi tarakatu wa shirkatu. Ni Allah ya ce ni an mai wadatuwar wato abokan tarayya da hada ni da wani. Duk mutumin da ya tarar da wani na da ni, to da shi na bar shi da aikinsa ga wancan. Ranar alkiyama shi ke shi ne bisa sakamakon aiki ne wurin wannan da ya gudanar aiki. Kaga wannan wato an kaɗe tahdidu kenan. Ai muwafilan lahu, mai kaɗaitawa ga Allah. Allah ya ce ana wato harbi na kowa ya sake. Ana so a lura da kai, tambihi ne ga kowa da an ce ana karkata kunninka. Ala lillahi dinul khalis. Ka sani addinul khalis, addini wanda a tsinza, wanda babu riya a ciki, wato babu shirkul asgar ciki, babu akabar, wato lillahi na Allah ne. La yastahiqu ghayruhu, wani Allah ba ya cancanta sa, Allah ɗaya ka cancanta a bauta miki. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imu. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Walladhina ittakhadhu min dunihi awliya. Allah ya ce walladhina, waɗannan, ittakhadhu, da suka riki, awliya'a, wato kafirai, min dunihi, kuma bayan Allah, ayin asnami, wato gumaka. Wan kufar su ne, wan su ne kufar Makka, kafiran Makka. Qalu, sun ce, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Wai su bautar da suka yi ma gumaka ba suna bauta musu ne ba don komai, wai illa liyuqarribuna, wai don sai dai su kusa, don su kusata mu can gaba su ila Allah, zuwa ga Allah, zulfa, kusata, kuma kusata. Zulfa ɗin nan bazar bazar bai ma'ana takriban, don su kusata mu ga Allah, kusatawa. Inna Allah, hakika Allah, yahkumu bainahum, yana hukunci tsakanin su, wa bainal muslimin, tsakanin musulmi ranar kiyama, fi ma hum fihi yakhtalifun, abin da suka kasance suna sassaɓawa fiha cikin sa, min amrin dini, na al'amarin addini. In yayi hukunci sai ya raba gardama. Wa yudkhilul mu'minina, shigar da mu'minai aljanna, aljanna, wal kafirina, shigar da kafirai a nar wuta. Inna Allah, hakika Allah, la yahdi, ba shi shiryar da, ma'ana suna azabta, man huwa, wanda ya zamo, kadibun, mai yawan ƙarya, fi wato bi walad, da danganta ɗa ilaihi ga Allah, kafaru, mai yawan kafirci, bi ibadatihi, da bauta masa ga gairar Allah wani Ubangiji. Wanda ya yana bauta ma Allah ba kafiri irin sa, Allah ya kiyaye. Duk wanda ka bauta ma wani Allah ba kafiri irin sa. A kiyaye, Allah ya gyara mu halin. Ana share cewa lokaci ya yi. Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka kuskure kuma, Allah shi yaye muna. Allah shi gafarta muna. Allah shi gafarta mu uwayen mu. Allah shi gafarta mu malaman mu. Allah shi gafarta mu duka musulmi. Muna roƙon ka Allah, yadda ka tara mu nan ga, Allah ka tara mu da sarrafa ka. Allah shi gwada mu, gwada muna mu wa junan mu barka. Allah, wannan wata mai alfarma ya kusan karewa. Allah, muna roƙon ka duk alheri da ka samu cikin, Allah ka muna cikin za mu. Allah ka sa muna cikin wanda ka kaɗe wata cikin wannan wata. Allah ka sa muna cikin wanda ka gafarta ma cikin wannan wata. Allah ka sa muna cikin wanda ka lullunka ma ayyukan su ka karɓa a cikin wannan wata. Don girma Alƙur'ani. Allah ka ba mu zama lafiya cikin ƙasar mu. Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Allah ka ba mu kyaukyawan halaye. Ka ba ƴaƴan mu kyaukyawan halaye. Ka ba shugabannin mu kyaukyawan halaye. Don girman Annabi. Waɗannan musibbu da suka faɗo cikin ƙasar mu, to muna jin labarin su har sun kawo kusa da mu. Ubangiji Allah, ka yi mana maganin su. Allah ka yi mana maganin su. Allah ka tunkuɗe mana fitinu da musibbu da bala'o'i duka, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka gyara mana halayen mu, ka gyara halayen ƴaƴan mu, ƴaƴan mu maza da mata. Muna roƙon ka Allah ka shirya mana mutanen kirki.
Cikin su Allah ka taimake su, Allah ka taimake su, Allah ka ƙara musu albarka. Ƴaƴanmu da almajiranmu dukkan su Allah ka musu albarka. Allah ka buɗa musu ƙohohi na ilimi, Allah ka buɗa musu ilimi, ka buɗa musu ƙohohi na arziki don girman Annabi Muhammadu, don girman Alƙur'ani, don girman wanda sauka da Alƙur'ani. Ya Allah, muna roƙonka waɗanda suka taimaka mana ga wannan aiki na alheri, Allah muna roƙonka Allah ka biya bukatunsu, Allah ka biya bukatunsu, Allah ka biya bukatunsu, Allah ka saka musu da ka biya bukatunsu, bukatunsu na alheri ka sani Allah ka biya, na sharri ka sani ka juya ka mai su alheri ka biya musu don girman Alƙur'ani. Allah muna roƙonka don zatinka, dukkan mu da muka taru muna da bukatunmu na ɗaya ɗaya daban-daban, kowa na da buƙata ce da yake fito da ita Allah. Sannan muna da bukatun da aka game namu wanda game suke Allah ka san su, muna da bukatu waɗanda kai ɗai ka san su, mu ma ba mu san su ba. Allah muna roƙonka waɗannan bukatun namu ɗai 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 da waɗanda aka game da waɗanda kai ɗai ka san su, Allah duk ka game ka biya mana. Allah ka biya mana su, Allah ka mana da muka so. Allah muna roƙonka wannan wata ƙara wani muna da kashi ciki, ka yaye mana kowace damuwa, ka yaye mana kowane irin bakin ciki, ka tsare mana addinin mu, ka tsare mana imanin mu, ka tsare mana musuluncin mu, ka tsare mana lahiyar mu, ka tsare mana iyalan mu, ka tsare mana garuruwan mu, ka tsare mana gidajen mu don girman Alƙur'ani, don girman da suka da Alƙur'ani. Ya Allah muna roƙonka a bayanka waɗanda a ba su da lafiya, ƴan uwa na kusa da nesa, waɗanda a gida da waɗanda a asibiti, Ubangiji Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Kuma da Allah, Allah ka ƙara muna, Allah ka ƙara muna. Allah shugabannin da ka jarabe mu da su, muna roƙonka Allah ka ba mu zama lafiya. Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su, waɗanda ba su da kirki cikin su Allah ka shirye su, Allah ka shirye su, Allah ka shirye su ga Allah ga abin da ya amfane su, ya amfane mu don girman Alƙur'ani, don girman wanda sauka da Alƙur'ani, don girman wanda aka sauka ma Alƙur'ani, don girman Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi Allah, salatan da'imatan bi dawami Allah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله رب العالمين. Allah ya kara mishi
شيء وأنت على كل شيء وأنت الظاهر.
آمين.
وأنت كل شيء. أنت الأول والآخر والظاهر والباطن. وأنت المتكبر، أنت كل شيء. وتقول تعالى ما كل شيء. وأنت المصور لكل شيء. وأنت على كل شيء وفي كل شيء وفي كل شيء يا رب العالمين. وربنا رب الإسلام دينا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا. الله سبحانه وتعالى بهذا القرآن الكريم يا رب العالمين. حرفا حرفا، آية آية، سورة سورة، ظاهرا وباطنا. وأسباب النزول سبحانه وتعالى كان أو سبحانه وتعالى كريم بالقرآن، وارحمنا بالقرآن، وانفعنا بالقرآن، ولم يعش بالقرآن، ولم بالقرآن، تحرك بالقرآن، تفرق بالقرآن، نعيش بالقرآن، نموت بالقرآن يا رب العالمين. كل شيء من الأسرار والأمر يا رب. كل وأولاده وذريته وأشرف يا رب. أصل القوة البدنية والمادية والمعنوية يا رب العالمين. يخدم الدين والطريقة والغير والجيوب يا رب العالمين. أخذه من كل بلاء ومن كل وباء ومن كل مكروه ومن كل سحر والعين والمساس والتشويش والأمراض ومن كل فتنة الفساد يا رب العالمين. نسأل الله سبحانه وتعالى وصل المرسلين وجميع عبادك الصالحين. واستغفرك ما استغفروك منهم. وصل ناصر ويصير وتسقي وتدبير. وصلك الحي والعزة من عرشك والرحمة الثاني. وصلك بالسر العظيم والأعظم وجودك الأعلى وعلمك التام. إن صيامنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا وتلاوتنا وجودك يا رب العالمين. وارحمنا وتغفر لنا جميع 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 ذنوبنا ما ظهر منها وما بطن، من جميع الفواحش والمعاصي والخطايا وكثرة الأرض يا رب العالمين، والزنا والكذب والنميمة والفتنة والحسد والكبرياء وقول الزور وشهادة الزور والنفاق والشقاق والتفرقة بين الناس والكراهية أنت أرحم الراحمين، أنت التواب الرحيم، أنت العزيز الغفور، أنت الخير قدير. اللهم تغفر من تشاء وترحم من تشاء وتفتح لمن تشاء وتهدي من تشاء. قدرتك بيدك وسلطانك بنور سيدنا رسول الله.